أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya annabi, ‘yan uwa musulmi, ‘yan uwa ‘yan ɗariƙar Tijjaniya, ‘yan faidar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, salamu alaikum. Insha Allahu mun ƙudiri niyya a cikin wannan gidan talabijin namu na Najmul Huda TV domin kawo muku fiƙihun ɗariƙar Tijjaniya wanda muke kyautata zaton cewa insha Allah zai amfanar da 'yan uwa. Za mu kawo muku tun daga abin da ya shafi wato sharuɗanta da kuma sauran hukunce-hukuncen ɗariƙa, da abin da ya shafi lazimi, da abin da ya shafi gyara idan ya faru da kai a cikin lazimi da wazifa, ya za ka gyara. To insha Allah cikin wannan shiri za mu rinƙa kawo muku shi daki-daki, a hankali a hankali. Amma kafin nan, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan tasha ta mu ta Najmul Huda, ka danna mana subscribe da like, kuma inda hali kai mana share saboda amfanin yan uwa. In a tashan kuwa wato ko sahan Facebook kake kallon mu, to ka bibi tashan mu a Najmul Huda don kai subscribe don samun irin waɗannan bidiyoyi masu wato amfani. Insha Allah za mu karanto muku a wannan sharuɗa da wannan fiƙihu na ɗariƙa a cikin wani littafi da na gabatar muku wanda na sa masa suna da fiƙihun ɗariƙar Tijjaniya, wanda a yanzu haka kuke kallon sa a sikirin ɗinku na waya ko na talabishin. To daga ciki insha Allah za mu rinka tsakuro muku, kuma za mu yi ne a hankali a hankali, a wanda sharhin wato wannan a karatu da za mu kawo muku zai dinga zuwa muku a cikin shiri da muke gabatar muku mai suna Musan Ɗariƙar Tijjaniya. Wannan kawai za mu karanto muku ne don ku sani. A to kamar yadda kuka sani yan uwa, a sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya wato sharuɗa ne guda 23, amma kuma an karkasa su zuwa kashi-kashi. Akwai wato sharuɗa waɗanda suka ƙunshi ingancin talƙini, ma'ana waɗannan sharuɗa ne waɗanda suka ƙunshi wato ingancin naƙalta maka wato ɗariƙan Tijjani. An ba ku manta ba na ce muku sharuɗan dai guda 23 ne. To da farko shine wato sharaɗi na farko shine kasancewar shehin da zai baka ɗariƙa, ma'ana zai naƙalta maka ɗariƙa, yana da izinin yin talƙinin, yana da izinin ba da ɗariƙan wadda ta hauhawa har izuwa ga Shehu Tijjani. Shine sharaɗin farko. Wannan yana daga cikin sharaɗin wato talƙini, ingancinsa. Sharaɗi na biyu shine ya zama wanda zai karɓi ɗariƙar Tijjaniya baya yin wata ɗariƙar, in kuma yana yi to ya aje. Cikakken bayani zai zo muku wato a cikin shirinmu na Musan Ɗariƙar Tijjaniya. Sharaɗi na uku shine wato shi wanda zai yi lazimin, shi wanda zai karɓi ɗariƙar, kan ya karanta ya zama an masa izini. Kun san wannan ɗariƙa ta mu ɗariƙa ce ta izini. Duk rashin barin izini da rashin bin ƙa'idoji shi ya jawo mana matsalar da muke ciki. To insha Allahu za mu tsaya a wannan gaba. Mun karanto muku sharaɗai guda uku a cikin 23, waɗanda waɗannan sharaɗai guda uku da kuke gani a cikin wannan littafi shine sharaɗin wato ingancin talƙini. Na farko, kasancewa shehin da zai baka yana da izinin bayarwa. Na biyu, ya zama baka yin wata ɗariƙar, in kuma kana yi ka aje. Na uku, ya zama an maka izinin karanta ɗariƙar, lazumin safe da yamma da wazifa kullum da kuma zikirin juma'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ku jira mu a shiri na gaba don jin wato shauran sharuɗa da shauran hukunce-hukunce na wannan ɗariƙa. Ɗan uwanku a Allah Sharif Almusaddiq Kano nake cewa ma'asalam.